الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وباب أنقوى ما سجرما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, kuma muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Ƙasarmu Najeriya mai tarin albarka, muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Dukkan abin da muke fuskanta na ƙalubale daga tsaro da tattalin arziki, muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa mana, Allah ya mana mafita, Allah ya agaje mu, Allah ta'ala kuma ya kawo mana sauƙi. Mun kwana ne a aya ta 187, Suratul Baqara. Nan za mu tashi a yau insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
نعم.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم.
نعم.
فتاب عليكم وعفى عنكم.
نعم.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
نعم.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
نعم.
ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To, wannan aya ta 187 a Suratul Baqara aya ce wadda ke bayani akan wasu daga cikin hukunce-hukuncen azumi da kuma abin da ya shafi itikafi. Kuma wannan ayan na da sababin saukansa. Kuma wannan aya tana cikin manya-manyan ayoyi wadda Allah ta'ala ya mana rangwame, ya mana sauƙi na wasu hukunce-hukunce wadda da wato ba a haka suke ba. Ayar da ta gabaci wannan aya ce akan addu'a. Shi yasa malamai ke cewa watan Ramadan wata ne wanda yake ke cike da an san addu'o'i. Domin da Allah ta'ala ya ce mu yi azumi ya farlanta mana, sai bayani akan hukunce-hukuncen azumi, sai kuma ya ce a yi addu'a zai ansa, sai kuma ya sake dawowa kan azumi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an walyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ita ce ayar da ta gabaci wannan. Allah ta'ala ya ce lalle idan bayina suka tambaye ka ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari na, ka ce ina kusa da su, ina kuma ansa dukkan wato ainihin addu'o'insu. To sai Allah ta'ala a nan ya ce uhilla lakum lailatul siyam arrafasu ila nisaikum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mana, ya halatta ma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kusantan iyalansu, kusantan iyali a wato ainihin daren wato watan azumi. Kuma za mu ji sabuban a cikin ayan, domin da a zamanin sahabbai farko farkon farlanta azumi, Idan mutum ya sha ruwa bayan an kira magariba, kamar yadda an kira magariba, to ba za ka yi bacci ba, za ka ci za ka sha. Idan ka yi bacci da ƙarfe 9 bayan isha, to ka soma azumi kenan. Ha? Ba ga akwai magana ko? Idan ka tashi ƙarfe 2 dare, to ba shan ruwa, ba cin abinci, ba kusantar iyali, ka riga ka soma azuminka. To sai Allah ta'ala a nan ya tausaya mana, ya ce uhilla lakum lailatul siyami arrafasu ila nisaikum. Yanzu mun halatta muku daren azumi kusantan iyalanku, wato matan aure. Sai Allah ta'ala ya ce hunna libasun lakum, lallai su matanku na aure wato tufafinku ne su. Ka san tufa idan ka saka shi yana rufa ma asiri. Da yanzu ga mutum ya fito tsirara ba riga, sai a ce wani lafiya, ko kuma idan ba san shi ba za a ce wani mahaukaci ne. Saboda mai? Saboda bai rufe wato ainihin abin da Allah ta'ala ya umurta na a rufa mana wato ainihin al'aura. Daga tufafi ni'ima ce ga ɗan adam. Yasa za ga dabbobi su ba ruwansu, ba su da riga, ba su da wani. Haka za su fita suna yawon su kuma ba matsala. Amma idan mutum ya fita, kaga wani abokinka a hanyar Wuse ba riga ba wando, to abin ya lalace. Allah ya tsare. To shi sa Allah ta'ala ya ce su wato mata, matan aure wato ainihin sutura ne, tufafi ne ga mutum. Amma su nasu tufafin ba tufafi na riga ba, a'a, su ma wani irin nau'i ne na rufin asiri kamar yadda riga ke rufe asiri. Shine matan mutum za ta rufa mara asiri na ba zai dinga kalle-kalle ba, na ba zai je biya buƙata a wani waje ba. To kamar yadda tufa ke rufa mutum asiri, haka iyalin mutum ke rufa mishi asiri, haka shi ma miji ke rufa ma masu ainihin matarsa asiri. Sai Allah ta'ala ya ce hunna, lalle mata, libasun lakum, matan ku na aure wato tufafi ne a gare ku, wa antum sa'annan kuma libasun lahunna, kuma wato ainihin sutura ne wato ainihin ga mata. To shi sa musulmi na ƙwarai dole ya aure, dole ne ya aure, sai dai idan ba zai iya biyan buƙatun iyalinsa. Ita ma dole ta aure, sai dai idan ba za ta iya biyan buƙatun miji. A sa'an nan idan an yi aure, an samu aure, to kowa ya ɗauki ɗan uwansa yana rufa mai asiri ne. Miji ya ɗauki haka, ita ma matar ta ɗauki. Kunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sai Allah ta'ala ya ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum. Sai Allah ta'ala ya ce, Allah ya ce yana sane, Allah yana sane cewa ku ɗin nan kun kasance kuna yaudara, kuna yaudara, takhtanuna anfusakum, kuna yaudaran kawunan. Menene ma'anar lafazin yaudara a nan? Shine bayan Allah ya kafa wannan dokan cewa kar a kusanci iyali a cikin watan Ramadan da dare, matuƙar mutum ya yi bacci, to sai ya zamanto waɗansu suna ɗan kusantan iyalansu saboda buƙata. Za ka samu mutum idan ya yi azumi ya gaji, ba da wani buƙata illa ya sha ruwa ya ci, wani lokaci ma har ya sha ruwan ya yi yawa, ba abin da yake buƙata illa huta. To idan ya tashi cikin dare sai ya tashi da sha'awa. To sai Allah ta'ala ya ce ya gane, ya kuma sani, yana kuma sani. Takhtanuna anfusakum. To me ya biyo baya na wannan yaudaran? Allah ta'ala sai ya ce fataba alaikum. Allah sai ya karɓi tubanku. Kaga Allah ta'ala shi da kansa a nan ya ce ya karɓi tuban waɗanda suka yi mene wannan aiki. Sai ya ƙara saboda balaga irin na Alƙur'ani, wa afa ankum, kuma Allah ya muku afuwa. Abu guda biyu a jere. Yanzu da masallacin nan mu za mu samu labarin fataba alaikum wa afa ankum, ku saura aljanna kawai. Malam Sani, sai shiri kawai sai aljanna. Domin tuban an karɓa, Abubuwan an yi, to mai saura sai aljanna. To shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mutane su dinga ganganci suna buɗe bakunan suna faɗin abin da su ga dama a kansu. Kaga laifi fa aka yi wa Allah anan. Amma sai ya ce fataba alaikum wa afa ankum. Na karɓi tubanku, na kuma yafe muku. Fal'ana bashiruhun. Dokan ma kuma na canza saboda abubuwa guda uku. Ga karɓan tuba, ga yafiya, dokan ma yanzu saboda ku an canza shi. Yanzu daga yanzu ku kusanci iyalanku ba yaudara ba ne. Ashe mu muka mori wannan falalan. Dan da tun can ba a yi haka ba, wallahi waɗansu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi. To amma saboda su mu sai muka samu sauƙi. Amma wani can wanda bai yi karatu ba sai ya dinga buɗan baki yana zagin su. Kai yanzu a Najeriya akwai mutum ɗaya wanda zai ci an yafe musu? Mutum ɗaya tal babu. Duk rabu da wani hayaniya da ake yi. Babu mutum ɗaya tal wanda ke da garanti, babu shi. Sai dai mu ta neman Allah ya yafe. Amma su gashi muna karanta Qur'ani, amma wani can wanda ya karatu a gareji da ma kan makanikanci ya koya da ya mutu. Ka zo ka dinga magana a kansu, ka ce wai wanci, wai wani, wai kaza kaza, sabai. To akwai matsala. Bari in daɗa ganar da mu da kyau. Ba su ba, mu a wannan zamanin ma wani idan ya yi laifi a wani waje, kar ka zo kana gaya mutane ka yi laifi, ka yi ka ba'i. Yana raye, wannan shi ake cewa giba. Ya kuma yi laifin, an hana ka. To ina ga wanda baya raye? Ina ga wanda ba ku ma zamani da shi ba? Ina ga wanda Allah ta'ala ce ya karɓi tubansu, ya yafe musu, ya ma canza dokan saboda su. Shi sa zaka samu a wannan zamanin akwai abubuwan da ke halakar da mutane kai tsaye. Sai dai mu can addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, ya tsame mu daga cikin irin masu wannan rigimar. Allah ta'ala ya ce fal'ana bashiruhun wa btagu ma kataballahu lakum. Yanzu mun ma canza dokan, ku ci ku sha, sa'annan ku nemi abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta muku. Da yawan malamai suka ce abinda ake nufi a wannan gaba na aya shine ku nemi 'ya'ya masu albarka. Wa btagu ma kataballahu lakum, ku nemi 'ya'ya masu albarka. Domin ɗa da kake gani ko 'ya ba ƙaramin wato adashe ne ba gare ka. Idan kai tarbiya ma 'ya'yanka suka haddace Alƙur'ani, kamar yanzu Allah rahma yanzu shi kaga ba da matsala. Yanzu kana ganin alamar subsidy a tare da shi? Ai babu. Sai ta tilawa kawai. Idan kai ɗa yana tilawa, duk tilawan da ya sai an rubuta ma lada, kana raye ko baka raye. Shi yasa Allah ta'ala ce ku nema. Shi yasa sahabbai suka yi auratayya da yawa saboda su samu 'ya'ya na gari, ba 'ya'ya waɗanda za su zo suna faɗa akan gadon dukiyar babansu. 'Ya'ya na gari. Yanzu akwai rahoto da yawa nan Abuja, 'ya'yan musulmai wadda an yi fito na fito akan dukiyar da babansu ya bari, wasu ma da mahaifiyarsu. Akwai wanda ya ce wa mahaifiyarsa, ba ki zo gidan ku ba ni ba dai shi dai can be yawa, dan kar Hausar ta faɗi yawa, ba ta zo gidan mahaifin shi da komai ba, ɗanta na cikinta ba. Wai shi a lokacin ina yake da ta zo gidan? Ba labarin shi akan dukiya. Shi yasa a nemi 'ya'ya masu albarka. Allahumma jannibni shaitan wa jannibu shaitana ma razaqtana. Ya Ubangiji, ka nisantar da mu daga shaitan, kuma ka nisantar da shaitan daga abin da ka azurta mu da shi. Idan mutum yana kusantin iyalinsa yana wannan addu'an, ana fatan Allah ba zai ba shi ɗa wanda shaitan zai zamanto ya mamaye shi. Sai Allah ta'ala ce wa kulu washrabu, ku ci sa'annan ku sha. Eh, haka ne ko? Wa kulu washrabu, sa'annan ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Daga yau doka ta canza.
Wannan shi malamai ke cewa a babin annasikh wal mansukh. Ka samu Allah ta'ala ya wani doka sai ya canza dokan saboda mu samu sauƙi. To wannan yana ciki. Sai aka goge dokan farko na hani na ci da dare bayan mutum ya yi bacci zuwa ga ka ci ka sha, wa kulu washrabu. Da wannan waɗansu suke cewa da Allah ta'ala ce wa kulu washrabu, shi ake soma, ana soma cin abinci ne kafin a sha. Wasu suka ce a'a, ai da aka ce kulu washrabu, ku ci ku sha ne, kana ci kana sha. Waɗansu suka ce a'a, wa kulu washrabu, to ka ci sai ka cinye tsaf ka ƙare, sa'annan kai mene? Sa'annan ka sha. Ala ayi halin, a kulu washrabu, ku ci ku sha yadda kuka ga dama ku yi, wannan babu laifi, shari'a ta yadda matuƙar halaliya ne. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, inji Allah ta'ala, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai hatta sai wato ainihin sililin wato ainihin farin zare ya bayyana daga bakinsa. Ba kuma ana nufin ne mutum ya ɗauki bakin zare da farin zare yana ɗaki ya nannaɗe ya yi ta kwasan girki sai ya iya gane fari da baki ba. Ba haka ake nufi. Domin wani idon ma ta riga ta mutu, sai ya ta kwasan girki har rana ta fito, a idonsa bai gama farin zaren da bakin zaren. Domin za a gane idon waɗansu ya fi na waɗansu ƙarfi. Abin da ake nufi a nan shine ha sai wato ainihin alfijir ya keto. Domin shi dare duhu ne, a yini kuma haske ne, to kuma suna karɓa-karɓa ne. To hatta sai lokacin da wato ainihin daren ya gushe, wato ainihin safe ya maye shi ko haske. Ba kuma ana nufin har sai gari ya waye ba, a'a, ana nufin ketowan alfijir. Wanda alfijir guda biyu ne, akwai alfijir na gaskiya wadda ke raba tsakanin dare wato ainihin da rana, shi ake nufi. Kuma yawanci malaman kiran sallah sun fi kowa sani. Kuma a wannan zamanin yanzu an yi wato ainihin kalanda wadda ke nuna lokacin fitan alfijir, wadda galibi za ka samu a kowane ƙasa in an yi gaskiya ne, domin ilimi ne wadda yake ya ginu akan wato sani, ba akan wato ainihin bagu ko ƙarya ba. Idan kuna da ladan angonku ya san alfijir, to daga zarar ya kira to sai a ɗauke daga cin abinci. Summa atimmu siyama ila layl, Allah ta'ala ce bayan haka sai ku cika wato ainihin azumi zuwa dare. To daga zaran wannan alfijir din ya keto, to an soma azumi. Ba ci, ba sha, ba jima'i, babu duk abin da aka sani na kaba'irai. Domin ba azumi ma an hana su, da azumi kuma ya fi nauyi. Har sai lokacin da wato ainihin dare ya shigo. Summa atimmu siyama ila layl, sa'annan ku cika azumi zuwa dare. Dare a nan ba ana nufin duhu ba. Malamai suka ce ana nufin faduwar rana. Wani lokaci ma za ga rana ta faɗi amma da sauran haske-haske. To wannan ba laifi ba ne, bal sunna ne da zarar rana ta faɗi mutum wato ainihin ya karya azuminsa, ya sha ruwa. Shi sa ana so ladan da zai kira sallah kafin ya kira ya tabbatar rana ta faɗi, ya ɗan sa wani abu a bakinsa don ya zanto ya samu ladan buɗan baki a karo na farko, a lokaci na farko. Kuma babu laifi a watan azumi a ɗan jinkirta magariba kaɗan don mutane su ɗan samu ɗan wani abu su ɗan saka a cikin wato ainihin bakunan su kafin su zo su yi sallah. Ba irin daga an idar da sallah sai a ce sahu Allah rama. Sai a ɗan jinkirta kaɗan, ko ɗan minti 5, ko ɗan minti yanayi yanda yake, ba laifi ba ne. Allah ta'ala ce kuma wala tubashiruhunna, sa'annan kada ku kusance su, wato iyalanku, wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna itikafi. Shine wani nau'i na ibada wanda an fi yin sa a Ramadan, amma ko ba a Ramadan ba mutum yana yin itikafi, yi azumi na kwana 2 ya zo masallaci, ya zauna kwana 2 yana masallaci yana ibada shi ba laifi ba ne. Amma ya fi shahara a lokacin Ramadan, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi na kwana 10 ƙarshe.
Iyalansa ma sun yi, kenan mata ma suna yi. Sa'an nan a azuminsa na ƙarshe ya yi kwana 20 yana itikafi, yana masallaci. A ibada ce wanda yake a masallaci ake yin ta da kuma azumi. Duk da an samu wasu malamai suna cewa za ka yi itikafi na awa kaɗan na kaza, an same shi dai tare da azumi. Shi yasa ya zo a nan wajen bayanin azumi. Wa antum akifuna fil masajid, kar ku kusanci iyalanku. Duk wanda ya zo itikafi to kar ya je gida ya kusanci iyalansa ya dawo da dare, ba a haka. In ya shiga itikafi to ba jima'i har ya ƙare. In kwana 10 ne, in kwana 7 ne, duk kwanakin da ya ɗauka babu laifi. Kuma ana so ko da kana aikin gwamnati, ka ɗan ware wani lokaci ko Asabar da Ladi ka ɗan kai ma ka yi itikafi. Sai dai waɗanda suke da larura mai girma, dan albarkar da ke ciki ba kaɗan ba ne, musamman wajen ƙarshe-ƙarshen azumi inda ake fatan a samu Lailatul Qadr. Bal cikin hikimomin itikafi a goman ƙarshe shine a riski wannan daren, wanda wannan daren wato ainihin ya fi wata 1000, ya fi shekara 80 kana ibada, ladan za a ba. Ana ziyarar mai itikafi, iyalinsa ma suna iya ziyartarsa, a gaisa, a koma gida, a kawo mar abinci. Amma yanzu waɗansu in kaga itikafin su irin na zamani, itikafin media, ga mutum ga itikafi ga waya kamar guda biyar a gabansa, Allah rama. Ana kiririn kiririn yana ta fama, kuma yana itikafi. Kaga ba kanta, abinda aka gudan ma ɗin an zo an tada shi. Mai itikafi ya kamata duk wayoyinsa a kashe, in ba wani larura ba. To da 'yar ƙaramar waya wacce ba ta da hayaniya, shine ya buga ko wani baya da lafiya cikin iyalinsa ya ce wance ya jiki kaza, wane an kai shi asibiti kaza, shikenan ya rufe waya. Amma kiririn kir, kiririn kir, kirin, kuma yana itikafi. To gaskiya akwai lale, sai an sake duba. Nutsuwa ake a waje guda, ba yawo, ba hayaniya, ba surutu. Amma yanzu zaka samu su yan itikafin karan kansu zama yan siyasa wani lokaci. A taɓo wannan, a zagi wannan, a ce wannan yayi kana itikafi. Itikafi ibada ce babba wadda ana samun wato ainihin lada masu yawa musamman a watan Ramadan. Fil masajid, a masallaci ake. Shi yasa malamai wasu suka ce ba itikafi sai a masallaci guda uku rak. Masallacin Ka'aba na Makka da masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda ke Kudus. Amma wannan takaitawa ne. Hakikanin gaskiya itikafi duk masallatan Juma'a ana yin itikafi fil masajid. Illa falalan wa'ancan masallatan ya fi na Najeriya. Kar kana itikafi a ƙauyenku ka ɗauka ya yi daidai da na Makka. Shi na Makka Allah kaɗai ya san abin da za a ba masu. Saboda sallah ɗaya ma idan suka yi za a ba mutum sallah ladan 100,000 ne. Sai ka shekara 50 a Najeriya kana sallah baka samu ladan. To wanda ya itikafi a Makka ina za ka haɗa? Kuma a Ramadan. Sa'an nan a masallacin Manzo sallam shi ma sallah 1,000 ne. Na Kudus 500. Saboda itikafin su ya fi sauran itikafi, amma ba ana cewa ne mutum ba zai ba sai a waɗancan kaɗai. Allah ta'ala ya ce tilka hududullah, wayannan iyakoki ne na Allah ta'ala wanda ya shimfiɗa, fala taqrabuha, kada ba ku kusance su balle ku karya su. Ka'idodin da aka bayar a nan da waɗanda aka bayar a wasu wurare kar a tsallake su, kar a kusance su balle a karya su. Dokokin Allah ba abun wasa ne. Shi yasa mu alhamdulillah mun yi sa'a a ƙasar nan, akwai wato ainihin shari'a a dokokin ƙasar nan, wanda mu musulmai muke mora musamman arewacin ƙasar nan. To wayannan dokoki na Allah Tabaraka wa ta'ala a bi su, kuma kar a samu waɗansu su je su ce za a fidda wayannan dokokin don su mara ma turawa. Doka ta shari'a umarni ne da hani na Allah tabaraka, shine shari'a. Umarni na Allah da haninsa shine shari'a. Duk inda musulmi yake tsaya tsayin daka ya ga cewa ya bi shari'a kuma ya zamanto wato ainihin mai kare shari'a. Duk inda kake, in aka kawo maganar shari'a gaban ka ce dole a yi shari'a. Kuma shari'a ana yi ne akan musulmi, ba akan wanda ba musulmi ba.
Kar wanda ba musulmi bai tsoma baki akan shari'a, dan ba dama asalan ba tashi ba ne. Iyakoki ne na Allah, hududullah. Wanda ya yarda da Allah da shi ake bayani. Shi sa in aka zo yin hukunci na shari'a ba wanda ba musulmi ba, shi sai a mashi da dokan ƙasa ko dokan al'ada ko makamancin haka. Amma musulmi dokokin Allah yake bi a zamantakewansa na aure, a abin da ya shafi wato ainihin rabon gado, abin da ya shafi haƙoƙa na yara, haƙoƙa na iyali, duka shari'ar musulunci musulmi yake bi. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas, haka nan Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaquna, ko sa samu wato takawa. Domin azumi daman cikin abin da yake haifarwa nan da nan tsoron Allah, takawa. Shi sa ayan da aka fara bayanin azumi a wannan sura ta ƙare ayar da takawa. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kamar yadda wannan ma ƙarshen ta da takawa. Farkon ayan takawa, ƙarshen ayoyin bayani da takawa. Shi sa ana so mutum ya yawaita yin azumi ba na farilla ba, saboda sauri yake kawo takawa. Dan baka ci ba kana buƙata, baka sha ba kana buƙata, ba kusanci iyali ba kana buƙata, baka yi kaza ba duk kana buƙata, duk ka ƙi saboda azumi, sai ya kusanta ka ga Allah tabaraka. Shi yasa hadisai suka zo da yawa cewa duk wanda ya azumi za a nisantar da shi da wutan jahannama tsawon kaza, lokaci kaza, masafa kaza. Saboda me? Saboda ya samu abin da ake so. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu gabaki ɗaya cikin wato masu takawa.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس.
Allah ta'ala yana cewa a nan bayan ya yi maganan azumi da dokokin azumi, daga ciki sai ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ɗazu zaka ji mun yi maganan shari'a cewa hududullah shari'a ne na Allah, dokokin Allah. To daga cikin dokokin Allah sai Allah ta'ala ya bayyana ɗaya daga ciki a nan, ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ɗayanku ya ci dukiyar ɗan uwansa ba da gaskiya ba. Kar ka yadda ka ci kuɗin wani ko dukiyar wani ba tare da cancanta ba. Yanzu cikin abin da ya kifar da tattalin arzikin Najeriya, cin hanci da rashawa. Cin dukiyar da ba naka ba. Allah zai tambaye ka. Yanzu aka samu rashawa ta shiga lamarinmu na Najeriya kaf. Hatta 'yan majalisa, kar ka tsorata. Idan an kai musu budget na shekara, sai an cuccusa, an cuccusa, an cuccusa. Sai an zo an same ka kai minista karan kanka, an ce to kaza da kaza da kaza sai ka kawo su. Kai ba minista ba, har babban ma'aikata sai an ce ku sa kaza, ku sa kaza, ku sa. Har ya zama sunna a ƙasar nan. Cin hanci da rashawa. Allah ta'ala ce, shi yasa shari'a take da kyau. Da za a bi wannan ayan a Najeriya, da yanzu za su samu sauƙi. Wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku ci dukiyar ƴan uwanku ba tare da dalili ba. Don me? Dan kana babba za ka kwashe kuɗin Najeriya ka zuba jiyunka, don me? Ai ana baka haƙƙinka. Ko kana musulmi. To wannan ɓarnan da ake yi ta kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babba ya sani, ƙarami ya sani, ɗan boko ya sani, ba ɗan boko ba dai ya sani. Cin hanci da rashawa a Najeriya. Kaga mutum da bindiga amma yana karɓan kuɗi. Wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku yi haka ya ku musulmai. Wa tudlu biha ila al-hukami. Sa'annan ku je ku samma wato ainihin masu hukunci. Litakulu fariqan min amwalin nasi, domin ku ci wato ainihin dukiyan wasu mutane. Ba musulmi kaɗai ba, ko wanda ba musulmi ka ci kuɗinsa, gobe kiyama za ka biya shi. Yasa Allah ta'ala ya ce a nan annas, bai ce ba musulmi ba. Litakulu fariqan min amwalin nas, domin ku cinye dukiyan waɗansu daga cikin mutane. Yanzu ka samu musulmi ya je ya ci kuɗin wani.
Da ƙarya, wani ma bashi zai karɓa, amma ya san ba zai biya ba, da niyyar biya haka wani ya zo tafi ƙarya don a bashi, ya je ya ta ci, can ma ya karɓa, can ma ya karɓa, sai ka je an ci ya mutu, abu a tambaye shi. Ba daidai ba ne, duk abin da ka sani za ka ci ba naka ba, kar ka ci. Allah zai kawo naka. Haƙuri kawai ake buƙatan kai. Bil ismi, da zunubi an sani, duk wanda yake cin kuɗin wani ko bai karatun Qur'ani ya san abin da yake ci ba daidai ba ne. Bil ismi. Sai Allah ta'ala ce wa antum ta'lamuna, alhali kun san wannan abin barna ne. Kuma cikin abin da ke kashe ƙasa, cin hanci da rashawa. Mafi muni kuma ya zo daga wajen babba. To wa zai wa babba magana? Ga su EFCC, ga CCC, ga CC, CC duk sun yawa da ƙasar nan, amma duk da haka cin rashawa. Abin da zai hana shine a sawa mutane tsoron Allah. Idan ka yi tsoron Allah, duk dukiyar da aka baka ba za ka ci ba. Sai ka ci wannan ba haƙƙi na ba ne. Abin takaici yanzu bature wanda bai san Allah ba, ba zai ci kuɗi ba, kai ka zo ka san Allah ka zo kana ci. Allah ya sauke. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.